Ina ta roƙon Allah, ba na ganin buƙatata tana biya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda waɗansu suke faɗi irin wannan, malam na bubu malamai, na bubu malamai, buƙata ta ma ni bata biya ba. Na farko, ka saki layi ko kuma baka yarda da Allah ba. Sannan idan ka yarda da Allah kuma ka yaƙini cewar Allah shine mai biyan buƙata, to ba za ka taɓa shan wahala ba. Idan ka ɗauki addu'a, idan kai yaƙini shine addu'a. Ma'ana ka yarda da Allah cewar shine zai maka kuma shine wanda zai biya maka buƙatarka. Ma'ana idan ka roƙi Allah yau, in ka roƙe shi yau zai biya ma buƙatarka, bai ce maka gobe ko jibi ko kuma gata ba. To sai ka jira, kamar yadda ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, ya ce wasta'inu bis sabr. Allah ya ce ka nemi taimako na sannan kuma ka yi haƙuri. Ma'ana idan ka yanzu ka auna da karan kanka, ko wani shugaba ne ko wani kake neman wani abu, zaka kana ta bibiyar shi kuma baka gajiya akan cewar kana son abin da kake so ya yi maka. To ina ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi ya halicce ka ya halicce ni. Ma'ana da abin da zaka sanya yaƙini, wallahi yaƙini da kuke gani a kanan ake barin aiki. Da abin da ka yaƙini ka yadda cewar Allah zai maka, to wallahi tallahi babu makawa zai yi maka. Amma idan ka saki wannan, to ka ma saki layi. Ma'ana na farko, kai da kake da matsala ma, na farko me aka ce? Ka roƙi Allah idan kana cikin damuwa. Ko sallah da ake, zaka ga mutane da yawa waɗansu idan sun zauna sallah ko kuma ana idar da sallah, zaka ga mutum yana ana idarwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kawai sai kaga fifit ya miƙe ya tashi ya tafiyarsa. Me yake nuna? Yana nuna wa Allah ni ban da buƙatu, ni ba ka da wani abu da zan roƙe ka. Ina ne ake roƙon Allah? Inda ka tsaya kai munajati, kai sallah, ai nan ne ya dace ka roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Amma a'a, ba za ka yi ba, kawai sai ka miƙe. Kuma can mutum ka je na ina cikin tashin hankali, ina cikin matsala, ina cikin kaza. To wai zai yayi maka? Wanda zai yayi maka ka tashi ka gudu ka bar shi, ka zo gabansa ka tashi ka ƙi faɗar matsalarka. To kuma za ka je ka gaya matsalarka banda ya wuce Ubangiji? To shi ka tsaya wajen ibadar, ka zauna ma ka gaida shi, maimakon ka zauna, ya Allah ga ni a gabanka, dama ni kaskantaccen bawa ne, kai ne ka halicce ni, Allah ga bukatuna ka san su, ga kaza, abubuwa kaza sun tunkaro ni, Allah ka yassare min, Allah ka hore min abin da zan yi kaza, Allah ka hore min abin da zan yi kaza. Amma ana sallame assalamu alaikum assalam, fifit mutum ya miƙe. Tasbihi da ake yi wanda zai ƙara kusanta ka da Allah da salatin manzon Allah ma ba za a yi ba. Kuma mutum ya ce maka yana cikin matsala. Wawan ina ne kai da ba za ka tsaya kai addu'a ba? Menene yake damun ka? Ka tsaya ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Idan baka roƙi Allah a wajen sallah ba, a ina za ka roƙi Ubangiji? Yan uwa masu albarka, mu daina toshe kwakwalwarmu. Ga jaki a bar an ce a bar dukan jaki, an bar dukan jaki ana dukan tanki. Yan uwa masu albarka, mu kiyaye. Duk sanda kake roƙon Allah, ka roƙi Allah da yaƙini cewar shine mai biyan buƙata kuma zai maka. Kowace iriyar buƙata ce ka sa a gaba, wallahi Allah zai biya maka. Amma malam ka zo ka yi ibada, ka zauna wajen, ka zo wajen Allah, wani ma wallahi a ɗarɗar yake sallar, har ƙosawa yake. Wani ko doguwar aya aka ya dinga bala'i da masifa, ai an ja doguwar aya, ko gidan uban wa zai tafi oho, ko me zai je yi? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun. Shi bai Allah ya ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To yan masu albarka, ai Allah ya kyauta. Wannan dai faɗakarwa ce a taƙaice. Gaskiya a kiyaye, a kiyaye yan uwa masu albarka. Ka roƙi Allah duk sanda kai ibada, ka zauna ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba da minti 10, minti 15, ka ga yadda rayuwarka za ta canza. Duk sanda kai ibada ka roƙi Allah, Allah ga kaza, Allah ina cikin wani hali. To idan baka roƙe shi wai a sannan ba, yaushe za ka roƙe shi? Faɗa min sanda za ka roƙi Allah. Kana tafiya ko kana gudu ko kana kwance ko kana shashancin banza ko gulma da munafunci, a nan za ka roƙi Allah? Ga inda ka zauna kai sallah, ka roƙi Allah, ka roƙi shi ya ma abin da kake so, ba za a roƙe shi ba. Amma mutum sai ya ce wani ma dama sun bata da Allah, kuma ya ce maka so yake kai mai addu'a, so yake ka tilasta Allah wai bukatarsa ta biya. Dama kuma can sun yi baran-baran ma da Ubangiji. Wani ma sallafa ba yi yake ba, wallahi baya ibada sosai, amma haka zai zo saka a gaba, wani ya ce ma ai shi kaza, ai shi kaza, ai shi kaza. Saboda haka yan uwa, wannan dai shawara ce na ba mu, mu kiyaye roƙon Allah. Ana yin sa da yaƙini kuma ana yin sa a cikin ibada da ake yi, ba wai kawai ranjan balin. In baka roƙi Allah a wajen sallah ba, ina zaka roƙi Allah? Ina zaka je ka roƙi shi? Saboda haka wani tashin daren ma an ce yayi, wani ma duk san akwai wanda rabansa da ya samu sallar asuba sai tun haka ya gamu, tun rabansa da ya samu sallar asuba tun da azumin wata, tun watan azumi. To kaga me kenan? Yan masu albarka, Allah Ubangiji ya cika muradi. Mu kiyaye ibada, mu kiyaye ibada.
Kuma 'yan uwa, mu kiyaye shaye-shaye. Shaye-shaye, ƙwayoyi suna gurɓata rayuwa, rayuwar mutum takan lalace, kuma Allah ba zai maka uzuri akan wannan ba. A kiyaye, mu kiyaye nau'in shaye-shaye kowane kala wanda yake gusar da tunani, wanda yake kuma canza rayuwa, yana sa cututtuka. Allah Ubangiji ya cika muradi, mu yi wa manzon Allah salati.